الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدا كراتم رياض الصالحين wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi a masallacin Sanda da ke cikin garin Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 125. A'a, 125. Ko da huɗu ne? Da biyar ne. So na baya shi ne da huɗu. Muna cikin babin da ke bayanin falalan ziyarar mutanen kirki da kuma wuraren ziyara muhimmai. Za mu tashi wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala. Ko ba nan ba ne? A'a, yau ya kuke ta saɓani ne? Daidai ne ba? To, kai ma ka gyara. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، والأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. رواه مسلم. وفي رواية وروى البخاري قوله الأرواح إله من رواية عائشة رضي الله عنها. وانا حديث دقى أبو هريرة رضي الله عنه الله يدلش عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annasu ma'adinu, mutane baramu ne, kama adini zahabi wal fidda, kaman baramu na zinari da azurfa. Wato ma'adanai nan ne inda ake haƙo abu, asalin inda ake haƙo abu, inda ake zuwa a tono zinari ko azurfa na ce masa ma'adin ko ma'adin. To haka nan duk wani abu wanda yake tono shi ake yi, to inda ake tono shi sai a ce nan ne baramunsa. To su ma mutane haka ne, ai suna da tushe, suna da iyaye da kakanni. Akwai familin da suka fito a ciki, akwai ƙabilan da suka fito daga gare ta. To annasu ma'adinu, mutane baramu ne, kama adini zahabi wal fidda, kaman baramu na zinari da azurfa. Khiyaruhum fil jahiliyyati, zababbunsu a zamanin jahiliya, khiyaruhum fil Islami, su ne zababbunsu a musulunci, idza faqihu, idan sun fahimci addini. Akwai riwayan idza faqahu, idza faquhu, in sun zama malamai. Wal arwahu, rayuka, junudun, runduna ne, mujannadatun, abun tattarawa. Fama ta'arafa minha, duk waɗanda suka yi saba abin da suka fahimci juna, minha, daga cikin su, italafa, sai su haɗa kai. Wato fama ta'arafa minha, abin da ya fahimci juna daga waɗannan rayukan, italafa, sai kansa ya haɗu, sai ra'ayinsu su zo daidai. Wa ma tanakara minha, abin da ya inkarin juna kuma na rayuka ɗin, wato ka zo da wani abu wanda ɗan uwanka shi bai gamsu da shi ba, ikhtalafa, sai su saba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisin, wa rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito qawluhu, faɗin sa, al arwahu ilah, ay al arwahu junudun mujannadatun, fama ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Wannan Bukhari daga nan shi ya rawaito min riwayati Aisha radiyallahu anha, kuma daga riwayan Aisha Allah ya daɗe ita, ba riwayan Abu Huraira ba. Wannan hadisi ya ce annasu ma'adinu ka ma'adini dhahabi wal fidda, mutane suna da tushe, kamar yadda in kaga zinari ko azurfa akwai inda aka ɗauko shi, akwai asalin tushen. Akwai ƙasashe masu arzikin zinari da azurfa, amma kuma a ƙasa ake tono su, sai an yi rami, sai ka yi ta wuce ƙasa, kana ta wucewa can sai ka samu, ka yi ta wucewa kana ta tono can sai ka yi sa'a ka samu. To ma'anansa annasu usulun mukhtalifa, su ma mutane asalinsu daban-daban ne, kamar yadda zinari asalinsa daban-daban ne, kowanne da raminsa.
Al-ma'adin jam'u ma'adin ne, shine asalin inda abu yake tabbata a cikin ƙasa, shine ainihin baramu kenan da Hausa. To wannan abun da ake tonowa a cikin ƙasa wani lokaci yana iya zama mai kyau, mai tsada, wani lokacin kuma mara kyau, mai arha, ko bai da ma wani matsayi. To haka mutane suke. Wani lokacin sai ka ga wannan mutumin mutumin kirki ne, wani lokacin kuwa sai ka ga mutumin banza ne. Kuma galibi yana samun asali. Kaga idan a cikin musulmi ya bullo, kaga zai zama musulmi. In cikin kafurai ne sai ya zama kafurai. Idan a cikin mutanen kirki ne a musulman, shi ma sai ya zama mutumin kirki galibi. In kuwa cikin fasikai ya fito, to galibi zai zama fasiki. Yasa ko aure za ka yi, ka duba gidan da za ka aura. Idan mutanen kirki ne, to galibi yarinya za ta zama ta gari mai tarbiya. In mutanen banza ne kuma, to galibi za ta zama mara tarbiya. Kamar yadda ma'adanai haka ne, sai an fito da su kuma ake gane kimansu. To kenan kamar yadda ma'adanai, abubuwan da ake tonowa a ƙasa, suke da daraja daban-daban. Kaga zinari dai tafi azurfa daraja, azurfa kuma tafi ƙwaranda, sunan wani abu ne da ake tonowa, shi ma dutse ne kuma yana da daraja. Akwai duwatsu daban-daban da ake tonowa, kowanne da irin kimarsa. Amma zaka iya karo da wani dutse kuma wanda ko ka kai shi kasuwa ba mai sayen sa, shi kuma bai da wani kima. To a cikin mutane ma akwai wanda bai da kima, cikon waje ne kawai. Akwai masu daraja, akwai tsaka-tsaki, akwai waɗanda kuma ba su da daraja kwata-kwata. To haka Allah ta'ala ya mutane, kamar yadda ma'adanan ƙasa wasu sun fi wasu, to haka su ma mutane wasu sun fi wasu wato daraja da kima. A cikin suratul Isra Ubangiji ta ce: unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Ka duba mutane yadda muka fifita shashin su akan shashi. Wani ya fi wani arziki, wani ya fi wani tsoron Allah, wani ya fi wani kirki, wani ya fi wani kyan jiki, wani ya fi wani sutu. Haka dai abin yake ta tafiya. Ba a yi su daidai wa daida ba, haka kuma za su tafi. In an je lahira ma haka, fifikon ma ya fi girma, in ji Ubangiji ta ala a lahira. Wani ya fi wani daraja saboda shi gwargwadon imaninka gwargwadon darajanka, gwargwadon tsoron Allahnka gwargwadon darajanka. Amma na Allah yana ribawa ne kawai ya bayar. To mutane a haka suke a duniya. Ma'ana kar ka yi inkarin tafawutun nas, wato fifikon mutane. Kar ka zo ka ce sai ka daidaita mutane daidai wa daida. Kamar wasu ƙasashe suke so dole sai kowa zama mai arziki, bai yiwa ai. Kowa sai ya ji daɗi kamar yadda kowa zai ji daɗi, zai yiwu ne? Bai yiwa. To da ka dole wani ya fi wani, kuma wani bai fi wani ba, ai rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Baka yi saka sa wani aiki ba, baka yi saka ce wani zai maka wani ba, wani bare taimake ka ba akan wani abu. To amma in kai ka buƙaci wani abu wajen wannan, shi kuma zai buƙaci wani abu a wajenka. In ya fi ka kuɗi, zai buƙaci ƙarfinka, kai kuma ka buƙaci kuɗinsa. In ya fi ka shugabanci, zai buƙaci abun nan, za ka buƙaci alfurmansa, shi kuma ya buƙaci ƙarfinka ko dabaranka ko makamancin wannan. Haka na abubuwan da ke tafiya. Annasu linnasi min hadarin wa badiyatin ba'dhu li ba'dhin wa illan yash'uru khadamu. Kowa yana cuɗe ni cuɗe ka ne, wannan ya cuɗi wannan, wannan ya cuɗi wannan. To sai aka ce khiyarun fil jahiliya, zababbun su a zamanin jahiliya, khiyaruhum fil islam, su ne zababbun su a musulunci, amma da sharadi idan sun fahimci addini. Ya mutum zai zama zaɓaɓɓe a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci? Shine ya zama ya siffantu da ɗabi'u masu kyau tun kafin zuwan musulunci. A ce mai kyauta ne, a ce mai alheri ne, a ce mai tausayi ne, yana tausayawa na ƙasa da shi, a ce mai taimako ne, yana taimakawa gajiyayye, a ce mai haƙuri ne, a ce mai kamewa ne, baya fasikanci. To ko a zamanin jahiliya adali ne, to irin wayannan su ake bawa shugabanci ko a wancan lokacin. Ba za a duba wanda ya fi kowa lalacewa ne a ce zama shugaba ba, an san bai cancanta ba. Ya zama kuma ya nisanci munanan ɗabi'u, ya nisanci rowa, ya nisanci fajirci, ya nisanci zalunci da makamancin wannan. Ba azzalumi ba ne, ba marowaci ba ne, ba fajiri ba ne ko fasiki. To wannan shi yake da matsayi a wajen al'umma.
To idan mutum yana da wannan ɗabi'un sai ya musulunta, to a cikin musulmin ma zai zama daban, amma matuƙan ya fahimci addini, don fahimtar addini kuma yana gaba da kowanne. Shi yasa manzo sa ce idza faqihu, in sun fahimci addini, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wannan Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Kaga duk wanda ya fahimci addini akwai alkhairi a tare da shi kenan. A wasu riwayoyin idza faquhu, ba maimakon faqihu, faquhu ai idza saru fuqaha, in sun zama fakirai. Duk musulmin ya ruwaito da riwayan duka guda biyu. Idza faquhu idza saru fuqaha ulama, in sun zama masu malamai ko masana fiqihu, to sai Allah ya ɗaukaka su a cikin al'umma. Saboda kenan faqiha kamar yadda ya zo a nihaya na Ibn Asir, faqiha bil kasari ma'anansa alima, ya sani kawai. Amma faquha bil dhammi ma'anansa sara faqihan aliman, ya kasance malami kuma faqihi wanda ya san hukunce hukuncen shari'a. Malamai sun keɓance faqihi da wanda ya san hukunce hukuncen shari'a, musamman ma fiqihu. Saboda shi zallansa halal, haram, makaruhi, mubahi, mustahabbi, abin da zai gaya maka kenan al'akamu shar'iyya. To sai ce idza faquhu, riwaya idza faquhu ma'ana idan suka zama faqihai, suka zama suka samu fiqihu, suka zama masana hukunce hukunce na shari'a, to za zama zababbu a musulunci kamar da suke zababbu a zamanin jahiliya. To ko da duka ilimi yana da daraja, amma akwai ilimin da yafi wani daraja. Duk masu karatu suna da yawa a duniya na duk duniya ba inda ba a karatu, amma babu ilimin da ya kai ilimin fahimtan addinin musulunci daraja. Zai wa wani karatun ma ya fi wannan ɗin wahala, ya fi shi saboda na kimiyya ne ko makamancin wannan, ya fi shi wahala, amma kuma dai na addini kuma ya fi daraja. A cikin ilimin addinin kuma ilimin hukunce-hukuncen shari'a ya fi daraja, ya fi daraja. Alfiqhu anfasu shay'in anta zakhiruhu man yadrusu alfiqha lam tadrul mafakhiruhu. Fiqhu shine mafi tsadan abin da zaka ajiye. Duk wanda yake karanta fiqhu to darajarsa ba za ta rushe ba. Idza ma tazzazu ilmin bi ilmin fa ilmu al-fiqhi aula bi i'tizazi wa kan tibin yafuhu wala kamiskin wa kan tayrin yafuhu wala kabazi. Idan mai ilimi yana son ya ɗaukaka da iliminsa, to ya sani cewa ilimin fiqhu shine mafificin ko wanda ya fi cancantan a ɗaukaka da shi. Yace da yawa wa kan ɗairun ya tsiru wala kabazi, da yawa tsuntsaye suna tashi sama amma babu kaman shaho, shaho ya fi tafiya sama sosai. Da yawa turare yake da ƙanshi amma babu kaman almiski, turaren almiski ya fi ƙanshi. To kaga kenan ilimi kowanne yana da daraja, amma ilimin shari'an musulunci kuma ya fi sauran ilmumuka daraja. Amma kowane ilimi in ka ɗauke shi, al'ilmu fihi jalalatun wa mahabatun, al'ilmu anfa'u min kunuzil jauhari, tafnal kunuzu ala zamani wa sarfiha, al'ilmu yabqa baqiyatil asri. Akwai daraja a cikin ilimi, akwai kwarjini a cikin sa. Ilimi yafi kuɗi, yafi mulki matsayi da nuna darajar mutum da mutuncin mutum. To saboda haka duk wanda dama shi wani ne sai kuma ya zo ya yi ilimi na addinin musulunci, to kaga darajarsa za ta ƙara ɗaukaka. To kenan idan har ko da kai wani ne in baka fahimci addini ba, to kuma za ka kaskanta a wurare da yawa. In an je za ka kaskanta, za ka ɗauki kaskanci, saboda baka san shari'ar musulunci ba. Idan ka san shari'ar musulunci sai zama baka aiki da ita, nan ma za ka ɗauki kaskanci. Sai zama ɗabi'unka marasa kyau, kai azzalumi ne, fasiki ne, fajiri, marowaci, maƙaryaci da sauransu, to kuma babu wani ɗaukaka da za ka samu. To za ka sai ka yi ilimi da aiki kafin ka samu wato ainihin ɗaukaka ne. Al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wa jahlu yahdimu baital izzi wal ƙarami. Ilimi yana ɗaukaka gidan da bai da ginshiki, da ba maɗaukaki ba ne, ilimi sai ya ɗaukaka shi. Jahilci yana rusa gidan da yake da ɗaukaka, shi gidan ilimi ne, ‘ya'yan ba su yi ilimi ba, da iyayen suka rasu shikenan kawai. Gida zama tarihi kawai, sai gidan wane kawai, amma babu ilimi. To shi yasa manzo sun ya ce khiyarun fil jahiliyyati khiyarun fil islam idza faquhu. Masu matsayi a zamanin jahiliya, to in sun shigo musulunci suna samun matsayi, amma in suka kasance malamai, suka fahimci Addinin Allah, kamar irin su Sayyidina Umar. Tun a zamanin jahiliya Sayyidina Umar abun tsoro ne, shugaba ne. To dai musulunta kuma ya zama faqihi, ya zama malami, kuma sai Allah ta'ala ya ɗaukaka shi. Ya ɗaukaka shi a cikin musulman ma ya zama mai matsayi. Sai ce al'arwahu junudun mujannada, wato rayuka junudun runduna ne, mujannadatun abun tattarawa, ma'ana jumu'un mujamma'a, runduna ne na jama'a abun haɗawa a wuri ɗaya, su rayuka. Fama ta'arafa minha, wanda suka fahimci juna, at-ta'aruf shine ku fahimci juna, at-tafahum. To za ka ga sai ra'ayin talafa, sai ra'ayin ku ya haɗu wuri ɗaya. Wanda suke inkarin juna kuma za ka ga sun saba. Ma'ana mutanen kirki suna fahimtar juna da mutanen kirki, sai ka ga mutanen kirki fahimtansu tana zuwa ɗaya, al'amuransu yana tafiya ɗaya, sai kaga sun haɗa kai sun zama abokanai ma ƙila abokanen mu'amala. Kaga ma ta'arafa minha. Mutanen banza waɗanda suke da ra'ayi irin nasu, fasikai ne ko fajirai ko munafukai ko azzalumai, to su ma kaga sun haɗa kai, sai kaga ire-irensu suna karkata zuwa ga ‘yan uwansu. In ka je ka samu group na ‘yan daba, to kaga ai ra'ayinsu ne zo ɗaya, shi yasa suka haɗa kansu ma, kowa ya san ɗan uwansa, ya san abokinsa, ya tashi ya san wa zai nema. Haka nan group na ‘yan kidnapping, kaga ra'ayinsu ne iri ɗaya, to kaga ka same su sun haɗa kansu. Haka nan ‘yan ta'adda, haka nan mashaya giya, haka nan ɓarayi. To kaga wannan sun fahimci juna ne, kowa yana ga abin da ɗan uwansa yake ba matsala ba ne. Don ka ɗauko mutanen kirki su ma haka, ɗaliban ilimi kaga suna tare, malamai haka, ‘yan kasuwa masu tsoron Allah, mutanen kirki bayin Allah, sai kaga suna fahimtar juna, ana tafiya tare. Haka Allah ya mutane. Wa ma tanakara min haktalafa, waɗanda suka yi inkarin juna kuma ba su fahimci juna ba, sai kaga sun saba. Sai kaga mutumin kirki tafiyarsa ba za ta yi ɗaya da fasiki ba, ba ba shi fiska ma. Fasiki tsoron ma mutumin kirki yake, shi mu'amalansa can dai da ɗan uwansa, yana karkata zuwa ga ƴan uwansa ne. Wannan mai tsoron Allah, wannan mai son adalci, wannan azzalumi, to tafiyarsu ba za ta yi ɗaya ba. Kaga sun samu tanakur kenan. Shi wannan ƙoƙarin sa ya fahimci addini, wannan kuma duniya ne kawai a gabansa. To sai zamana shakal ɗinsu, kamanninsu ba ɗaya ba ne, ɗabi'unsu ba ɗaya ba ne, tafiyansu ba za ta ɗore ba. Ko dai ka zama irinsa ku je ku haɗe, ko kuma ku rabu, amma bai yiwuwa. Wannan mutum ne mai tsoron Allah, mai zuwa masallaci a cikin jam'i, mai tausaya bayin Allah, wannan kuma ɗan fashi da makami ne, ya za a yi su haɗu? Bai yiwuwa, ai ra'ayinku ya saba ai. To kenan ana iya gwada mutane ta wannan hanyar ko? Shi yasa aka ce in ka ga mutum yana abokantaka da mutum, to kar ka tambaya halin su iri ɗaya ne kawai. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarini fa kullu qarini bil muqaran yaqtadi. Karka tambaya. Mutum ne duk rayuwarsa cikin yan fashi da makami, su ne jama'ansa, to ya za ka da shi a cikin su? Ko yan shaye-shaye, duk inda kaga yan shaye-shayen yana wurin, ta ya za ka ce baya yi? Bai yiwuwa. Zaka in ka same shi a cikin bayin Allah. Da ba su da ra'ayinsu bai haɗu ba, ba za ka gansu suna mu'amala da juna ba. Sai dai mu'amala ne ta saye da sayarwa. To wannan hadisi yana nuna mana ana gwada mutum da me? Da ayyukansa da kuma wato tsoron Allahnsa. Nan ne za a gane wannan mutumin mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Sannan ana gane matsayin mutum gurgudun fahimtar addininsa da aiki da yake yi da abin da ya fahimta. Ilimi da aiki. Ana iya gane darajar mutum ta wannan, ba ta hanyar shugabanci ko wani matsayi ba. Shi kan matsayi wanda yake jahili ma yana iya samun sa, wawa ma yana iya samun matsayi. Daga shine mai yafi kowa matsayi aure, amma wawa ne bai da wayo ma, duk ana samu. Amma nufin daraja ta addini, daraja a wajen Allah, to na auna ta da fahimtar addini da kuma aiki, tsoron Allah kenan. Sannan hadisi yana nuna mana galibi in kaga asalin mutum Danginsa mutanen kirki ne, ƙabilansa mutanen kirki ne, to galibi shi ma zai zama mutumin kirki. In kuma ka galibin mutum kakanninsa da iyayensa mutanen banza ne in ka gani, to galibi kuma shi ko zai fito mutumin banza. Ko ƙabilansa ba mutanen kirki ba ne, shi ma zai ɗauki ɗabi'a irin na wannan ƙabila. Amma ina cewa galibin nan saboda ana samun kuma man rahimallah, wanda Allah ya tausayawa, kuma sai kaga shi kuma ya fito ta wani daban, shine yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyita min al-hayy. Allah yana fitar da raye daga macece, macece daga raye, shi yasa galibi kenan. Amma galibi zaka ga ta ina mutum ya fito, to sai a masa hukunci ta wancan ɓangare. Tare da cewa dukkan falala tana cikin mai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi attaqakum. La fadla li arabiyyin ala ajamin, wala li ajamin ala arabiyyin, wala li ahmara ala aswada, wala li aswada ala ahmara illa bittaqwa. Inna akramakum indallahi attaqakum. Kabilan da tafi kowace kabila daraja a duniya ita cewa kabilar Larabawa. Ka faɗa kai tsaye, me yasa? Saboda manzon Allah sa sama a cikin su ya fito. Wa kam abin qad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnan. Qur'ani kuma da yaren su ya sauka. To kaga addini ma su suka fara karɓan sa kafin wani ya karɓe shi. Wanda ya ishe su daraja. To amma kuma akan samu gurɓatattu a cikin su. Akan samu wani wanda ba balarabe ba kuma ya fi balarabe imani, ya fi shi tsoron Allah, ya fi shi fahimtar addini. Kama bi sifa amma za ka ce wa'annan ƙabilun su suka fi, wannan ƙabilan ita tafi daraja. Kuma su suka fi ilimi bi sifa amma kan samu wani daban ba su ba kuma ya fi su ilimi. Saboda Qur'ani yaren su ne, hadisi yaren su ne, littattafan shari'a yaren su ne, amma kan samu wani kuma ya fi su. An yi malamai magabata da yawa wa'inda ajamawa ne ba larabawa ba ne. Galibin malamin hadisi ma da suka fi shahara ba larabawa ba ne. Amma dai sahabbai galibin su larabawa ne, kuma su suka karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Qur'ani. Kaga in ka koma can kuma su ne asali. To hadisin ko yana nuna cewa idan ka kalli kanka sai kaga kai ba ruwanka da mutanen kirki, gudun su ma kake, baka son mu'amala da su. To lalle ka tambayi kanka, anya ko kai mutumin kirki ne? Anya kana da tsoron Allah? Me yasa ba ruwanka da mutanen kirki? Akwai alaman tambaya a imaninka. Idan kuma ka dubi kanka kai kana karkata zuwa ga mutanen banza, to akwai alaman tambaya, anya ko kai din ba mutumin banza ba ne? Me yasa baka yi kyaman abin da suke aikatawa ba? Me yasa baka ji baka son abin da suke yi ba? Me yasa kake son wato ainihin kai abun nan kai alaka da su, kai ka dage sun zama jama'anka, masoyanka? Anya kuwa don kai mutumin kirki ne zaka ji baka son haka, ba za ka ba da ƙofa ba. So da haka ko da mutum ka ga ganin sa yana cikin kafurai ko yaushe mu'amalarsa da kafurai, to akwai alaman tambaya. Anya kuwa imaninsa mai ƙarfi ne ko ingantacce ne? Saboda in dai imaninsa yana da ƙarfi, to ba za su zama su ne abokaninsa, musulmi ne za su zama abokaninsa. To wannan shi ita ce ƙa'ida, al'arwahu junudun mujannada. Wasu malamai suka ce tun farko da aka halicci ɗan adam an halicce shi akan haka. Kawai waɗanda dama a halittansu mutanen kirki ne, fahimtansu iri ɗaya, za ka ga sun haɗe kai, wanda ko ba haka ba za ka ga su ma sun haɗa kansu. Saboda haka sai ka duba ka ga su waye jama'anka, mutanen kirki ko ba mutanen kirki ba, don duk ta inda ka karkata ta nan za a ajiye ka, duk ta inda ka karkata. Hadisi na gaba, wa an Usair bin Amri wa yuqalu Ibnu Jarir ko Ibnu Jabir kai, wa huwa bi dhammi al-hamza wa fatahi as-sin, Usair kenan al-muhmala, sinun din mara ɗigo. قال كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن سألهم أفيكم أويس بن عامر؟ حتى أتى على أويس رضي الله عنه فقال له أنت أويس بن عامر؟ قال نعم. قال من مراد ثم من قرن؟ قال نعم. قال فكان بك برص فبرئت منه إلا موضع درهم؟ قال نعم. قال لك والدة؟ قال نعم. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يأتي عليكم أويس بن عامر ما أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن، كان به برص فبرئ منه إلا موضع درهم، له والدة هو بها بر، لو أقسم على الله لأبره، فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل، فاستغفر لي. فاستغفر له. فقال له عمر: أين تريد؟ قال: الكوفة. قال: ألا أكتب لك إلى عاملها؟ قال: أكون في غبراء الناس أحب إلي. فلما كان من العام المقبل حج رجل من أشرافهم فوافى عمر فسأله عن أويس فقال: تركته رث البيت قليل المتاع. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد من أهل اليمن من مراد ثم من قرن، كان به برص فبرئ منه إلا موضع درهم، له والدة هو بها بر، لو أقسم على الله لأبره، فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل. فأتى أويسا فقال: استغفر لي. قال: أنت أحدث عهد بسفر صالح فاستغفر لي. قال: لقيت عمر؟ قال: نعم. فاستغفر له ففئن له الناس فانطلق على وجهه. رواه مسلم. وانا حديث yana cewa kana Umar bin Al-Khattab, sai na Umar dan Khattabi amirul mu'minina, babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Abubakar sai shi khalifansa, ya ce iza ata alaihi, ya kasance iza ata alaihi amdadu ahli yaman, idan waɗanda aka ƙaro mayaƙa waɗanda za su taimaki musulmi da suke Madina a je a yi yaƙi a wani wuri na mutanen Yaman, in sun zo sa'alahum sai ya tambaye su. Wato yanzu a tafi yaƙi ka san ana gayyato kuma wasu daga wasu garuruwa daban. To Yaman ita ma tana turo mutanen ta masu abin nan masu yaƙi. To sai na Umar sai ya ce musu, afikum Uwais ibn Amir, a cikin ku ku da kuka zo yaƙin nan akwai Uwaisu dan Amir? Duk lokacin da aka turo mayaka sai ya tambaya, saboda manzo Allah ya faɗi ta inda yake. Ana ce masa Uwaisu al-Qarani. Hatta ata ala Uwaisin, har wata ran dai Uwaisu sai ya zo, ya zo cikin mayaka. Tabi'i ne ba sahabi ba ne. Radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Faqala lahu, sai aka ce ai ga Uwaisu. Sai na Umar ya ce masa, anta Uwaisu ibn Amir, kai ne Uwaisu dan Amir? Qala na'am, ya ce ni ne. Qala min muradin, daga kabilan Muradu, Muradu sunan kabila ne a Yaman. Summa min qaranin, sannan daga Qaran, Qaran kuma wani yanki ne, wani dangi ne daga cikin kabilan Muradun din. Ana ce masu baɗanun, kabila cikin kabila, kamar a ce Hausawa, sai kuma a ce Sokotawa, Kanawa, Katsinawa, Zazzagawa. Kuma a ce kai Bahaushe ne, ba Zazzage, kai daga kabilan Muradun kake, sannan kuma daga Qarnin Alqaran. Yace shi yasa ake ce masa Uwaisun Alqarani, Alqarani bi fathir ra, ba Alqarni ba. Amma akwai kabila Alqarnun ma yanzu haka akwai ta a Madina. Akwai wani malamin mu Ahmad, Sheikh Ahmad Alqarni, yana koya mana hadisi. Muka ce kabilan ka irin ta Uwaisu ne? Yace to wallahi ban sani ba, amma zai iya wa sai dai shi Uwaisu Alqarani ne da fathu bi fathir ra, mu kuma kabilan mu Alqarn, Alqarni. Kamar zai wa ana cikin tafiya ne har aka canja fatan ta koma sukuni. Yace to kai daga wannan kabilan kake? Qala na'am, ya ce i, mutumin Yaman, kabilan Muradu, dangin Qaran. Qala sai ce fa kana bika barasun, da kana da ciwon kuturta, dan fari fari da zai fito wa mutum haka. Fa barita minhu, amma ka warke gaba ɗaya, illa mawdi'a dirhamin, sai wurin da bai wuce dirhami kawai ba. Qala na'am, ya ce i. Kaga sifa kan ta tabbata kenan, manzo Allah ya ba da labarin sa dama. Yace i. Qala ya ce laka walidatun, kana da mahaifiya tana raye? Qala na'am, ya ce i. Manzo Allah ya ce za a wasu karin mai yi wa mahaifiyarsa biyayya ne. Qala sai ya ce to saurara ka ji, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yati alaikum Uwais ibn Amir, Uwaisu dan Amir dai zo muku, wato daga Yaman dai zo Madina. Wannan yana daga cikin mu'jizar manzon Allah za su ya baka labarin abu na gaibu wanda bai faru ba. To Uwaisu dai zo maka, zai zo muku a nan Madina.
Ma amdadi ahli Yaman, tare da daɗi na mutanen Yaman, daɗin abin nan mayaka, amdad jam'u madad, almadadu shine daɗi, ma'ana jama'a mayaka wanda za su zo wato nan Madina su taimake ku yaƙi, dai zo a cikin su. Min muradin, daga kabilan Murad, summa min qarani, daga kabilan Qaran. Kana bihi barasun, ya kasance yana da ciwon kuturta amma ba mai tsatsa ga jiki ba, alamu dai haka fatan ka ta nuna alaman kuturta. Fa bari aminhu, sai ya warke daga wannan, illa mawdi'a dirhamin, sai wurin da bai wuce kaman dirhami ɗaya ba, kaman ka ce kaman kobo ko sule. Kaga dama ya masa wannan tambaya. Kuma ya ce lahu walidatun, yana da mahaifiya, huwa barrun, huwa biha barrun, yana mai tausaya mata, yana kyautata mata. Wa barran bi walidayhi kenan, yana mai kyautata wa ainihin mahaifiya. Law aqsama ala Allah, da zai rantse da Allah, Allah ya bashi wani abu, la abarrahu, Allah zai, wallahi Allah zai kuɓutar da shi. In ya waye gari bai da kokobo ya ce ya Allah na rantse da Allah sai ka bani miliyon 100, to za ka masa miliyon 100. Kawai wani sai ka masa kyauta, ko ya samu wani abu kawai sai da shi miliyon 100. Da zai rantse da Allah ya ce wallahi Allah sai ka mini ka, zai masa, saboda me? Matsayinsa, matsayinsa a wajen Allah, da zai yi haka. To sai manzo sun da ya faɗi siffan Uwaisu sai ce fa inistadata an yastaghfira laka faqal. Idan ka samu daman ya nema maka gafara ya Umar, ka yi hakan din, ka nemi maka addu'a Allah ya gafarta maka. Ma'ana kenan mujabud da'awa ne, in dai maka addu'a kawai Allah ya karɓe ta. Yanzu in ka zo da shi kai me zaka nema? Gafaran zaka nema ko kuɗi? Ko budurwan da kake nema kana ga wani zai naushe ka? To kaga kawai ka nemi gafara. Fastaghfir li, sai kawai ya ce to nema min gafara. Abinda sai na Umar fa duk tambayan da yake nan a nema masa gafara ne, kuma an masa albishir da aljanna tun yana raye, amma yana nema a gafarta masa zunubansa. Kaga sun mutanen kirki ga tsoron Allah ga aiki, an maka albishir da aljanna, amma kuma wani nema min gafara, don Allah ka taya ni addu'a Allah ya gafarta min zunubai. Saboda shi wannan shine alamun bayin Allah kenan. Ba kawai shikenan zaka zo ka ce to ku na gafarta muku shikenan, wato kai kan ka gama hayewa kawai shikenan har ma kana gafarta wa mutane. Allah kuma shine mai gafara. Ka nema mini gafara a wajen Allah shine fastaghfirli. Kuma dan aljanna ne wanda ba ma shakka an masa albishir da aljanna, amma yake cewa wani tabi'i wanda ba sabi wanda bai kai shi matsayi ba, ka nema mini gafara. Kai kuma ka kai kanka wani matsayi ko mutane sun kai ka wani matsayi, har kana rabon aljanna ma, har kana gafarta mutane. Kaga akwai shaidan a cikin wannan al'amari. Yanzu in ba Abubakar ba akwai wani wali da ya kai Umar a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Sai dai annabawa ko siddiqai. To amma sai ya ce ka nema mini gafara. Faqala lahu fastaghfir li, fastaghfara lahu. Sai ce nema mini gafara, sai ya nema masa gafara. Faqala lahu Umar, sai Umar, sai na Umar sai ya ce masa aina turidu, to yanzu ina ka dosa, ina zaka je daga nan, zaka koma Yaman ne ko zaka tafi wani wuri? Qala sai ya ce al-Kufa, zan tafi Kufa. Kufa gari ne a Iraki. Don in ya koma Yaman to za a gane shi, a zo a dinga cewa don Allah ka taimaka mana da addu'a, ka yi waye waye, an gane waliyi ne, kaga sai fitina ta shiga. To sai tafi Kufa. Kala sai na Umar ya ce masa to tunda Kufa zaka je, muna da gwamna a Kufa. Kasan sai na Umar shugaban duniya ne ko? Yana da gwamnoni a me? A garuruwa daban-daban duk duniyar musulunci. Sai ce masa ala aktub laka ila amiliha, ala aktubu laka ila amiliha, bazan rubuta maka wasiƙa zuwa ga gwamnan Kufa ba, don in ka je ɗauke ka da muhimmanci maka goma ta arziki. Na rubuta wasiƙa cewa daga gare ni, ni ne na turo ka, zaka zauna a Kufa kuma kai waliyin Allah ne, manzo sama ya ba da labarinka, ya ce ma in mutum yana da dama ya samu dama ya nemi ka masa addu'a. Ba zan rubuta wannan ba. Ka san wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ko? Inda zai je da wannan takarda ai kan mutanen Kufa sai sun zo sun yi layi. Sai ce to ba zan rubuta maka wannan ba takarda ba zuwa ga gwamnan Kufa. Kala sai ya ce bawan Allah ba duniya ne a gabansa ba.
Kala sai ce akunu fi ghabara'in nasi ahabbu ilayya, in kasance fi ghabara'in nasi, cikin ƙuran mutane, ahabbu ilayya, shi na fi so. Ma'ana in kasance cikin masu raunin su wanda ana tafiya a ba su, in a hanya abin nan an zo wucewa ma ba za a in ya zo wucewa ba za a kauce masa ba da makamancin wannan, za a iya ture shi ma a bakin ƙofa a wuce. Yace to in kasance cikin irin waɗannan mutanen, ya ce ya fi mini. Shine dhi'afun nasi kenan, raunanan mutane, akhlaqun nas, cuɗanyanyun mutane, wanda in kana ciki ba za a waro ka ce a zo nan ga wurin zama, zo ka zauna kan kujera ko wani abu. Yace in kasance cikin irin wannan, in ina cikin ribibi ba mai ce mini tashi ka dawo wuri kaza ko ku kauce ku bashi hanya. Yace wallahi ya fi mini akan wannan matsayi. Kun fahimci matsayin kuwa? Yanzu irin misali za ka ga irin abin nan, mutum yana da wani matsayi ko na shugabanci ko na malunta, a dinga share masa wuri, ku kauce, ku kauce. Yace to shi ba son haka, ana bin sa a baya, ana ta share fili, wane zai wuce, wane zai wuce. Yace a gara in zama cikin jama'a, duk inda na zauna ma bara a ce a ga can wane ba. Yace wallahi ya fi mini. Kun fahimci wannan? Wannan tawazu'u ne da tsoron Allah irin nasa, asalin waliyai kenan. Amma kaga mutum ba na asalin ba, shi da kansa ne yake bayanin kansa, shi da kansa yake bayanin kansa domin ya samu jama'a su zo su dinga kawo masa abin nan albarka, ba su kwashi albarka ba, su dinga kawo masa. Saboda haka sai ya ce to ni in kasance cikin mutane masu raunin nan miskinai, ya ce kai ni ya fi mini, in ɓoye kaina ya fi mini akan na bayyana abin nan, na bayyana kaina. To duk wanda ka zo wai shi wali ne amma shi yake maka bayanin cewa shi wali ne, wallahi akwai alamar tambaya wali ta kansa. Domin kaga Yahudu sun ce nanu abna'ullahi wa ahibba'u, alfahari suka ce mu ne ƴaƴan Allah, mu ne masoyan Allah, waliyan Allah. Sai Allah ya ƙaryata su. Ita to me yasa zai muku azaba in kun mutu in ku waliyan Allah ne? Wa qalu la yadkhulu jannata illa man kana hudan aw nasara, aka ce su ne kawai masu shiga aljanna. To kaga duk wanda kaga ya zo yana ta alfahari shi mumini ne, shi wali ne, shi bawan Allah ne, shi mai tsoron Allah ne, wala ka aje shi a gefe kawai ka wuce. Kawai fa wannan yake so ya maka. Zai ce maka wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijani mawhibatun min sayyidil adnani. Duk wanda ya gan shi ko ya taba son sa ma kawai dan aljanna ne. Yanzu yana na tara ku ne, yanzu ya ce to duk wanda ya taba gani na dan aljanna ne, dole ya za ku ɗauke ni? Duk mai so na dan aljanna ne kawai, na bashi aljanna. Da yake ko Ahlus sunna ne za ku ɗauke ni mahaukaci ko? Amma wanda ya riga ya shiga bid'a to tuntuni shi an riga an loba shi, shi sai zai dinga kabbara kawai. Wallahi akwai wani jahili a Kano, jahili ne ma, yanzu an ɗauke shi wali. Yana nan surutu da ƙarya kawai yake yi in ya je wajen taro, amma wali aka ɗauke shi. Kaga yanda mala ake girmama shi, zaka yi mamaki. To don Allah yanzu shi Ahlus sunna za a loba shi irin wannan? Bai yiwa, bai yiwa, sai dai yan bid'a. Ko malamin ka ne zai ce maka shi wane shi wane, wallahi ka sun koyar da kanka, kunya ma za ta kama ka ko? Saboda ba a tarbiyantar da kai akan wannan. Gaba ɗaya za ka ji abun wani iri kawai, kai abin da bai maka ba. Mala ta ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku ku ce ku mutanen kirki. Allah shi ya san mai tsoron Allah, shi ya san waye mai tsoron sa. To sai wani ya zo yana tsarkake kansa, to me zaka ɗauke shi kenan? Kaga tun farko ma ya saba wa Allah tukunna. Tunda Allah ya ce kar ka yabi kanka, ka zo kana yabon kanka. Kaga tun a nan ma ka faɗi kawai, ka saba wa Allah. Allah ya ce kar kai kuma kai, to ya zaka zama wali kuma haka? Zaka zama ma. To saboda haka sai ya ɓoye kansa, baya son a sani. Yace in zama cikin gabara'un nas, wato shine koma bayan mutane na baya baya, wanda ƙuran mutane ma yake tule shi. Yace wallahi ahabbu ilayya, shi nafi so. Falamma kana min al'am al-muqbil, da shekara mai zuwa ta zo, hajja rajulun min ashrafi, wani mutum sai aikin haji daga cikin manya-manyan mutanen Kufa, ya zo aikin haji, manya-manya masu shugabanci. Fawafa Umara, sai zuwa Sayyidina Umar, fasalahu an Uwais. Sayyidina Umar kuma sai tambayi Uwaisu, ka san baya gajiya da tambayan Uwaisu. To wannan manzo Allah ya ce ka neme shi ya nema maka gafara, ai wannan matsayin sai aka duk inda yake ka tambaye shi. Sai ta daga Kufa, ya labarin Uwaisu, ya labarin Uwaisu?
Bin Amir. Faqala, sai ce taraktuhu rassal baiti qalilal mata'. Yace na same shi rassal baiti, mai diddigaggen gida, inda yake kwana ba kyau, rigansa a diddige, qalilal mata, mai dan ƙaramin kayayyakin abun nan amfani, duk wanda zai takalminsa bai da dai ma'ana, shi ba mawadaci ba ne, kawai fakiri fakiri. In ka gan shi ma zaka ture shi kenan ka wuce, ba za ka bashi ƙofa ba. Manzala ce rubba ash'atha agabara madfu'un bil abwab law aqsama ala allahi la abarra. Yau za ka ga mutum da kura-kura a jikinsa, da abin nan tufafinsa gashi ga yanda yake mai buguza gashi. In an zo za ku shiga ƙofa sai dai ka ture shi ka wuce, amma da zai rantse da Allah ya ce Allah ya yi ka mai arziki, sai ka zama mai arziki. In ya rantse da Allah, Allah ya baka shugabancin da kake nema zai baka, saboda matsayinsa a wajen Allah. Allah bai zai bari ya kafara ba, da zai yi. Amma waliyan kaga suna yi ne? Bai zai yi ba. Amma ya roƙi Allah kuma sai Allah ya amsa. In ya roƙa sai Allah ya amsa. To saboda haka sai ya ce na bashi rassal baiti. Arrassu shine diddigaggen abun da ya tsofa ya diddige, kamar tufafi a ce rasisu sau. Imam Malik ya ce wa rasisu saubika la yaziduka rif'atan inda ilahi wa anta abdun mujrim. Tufafinka diddigegge ba ya ƙara maka matsayi a wajen Allah. To amma in shine iya samun ka fa, iya abun da ka samu shikenan sai ka sa, kuma ka samu matsayi da mutunci. Allah ba ya duba rigan taka, sai ka samu matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Idan mar'u lam yadanus min al-lu'mi 'irduhu wa kullu rida'in yartadihi jamilu. Idan baka bata mutuncinka da rowa da munanan ɗabi'u ba, duk rigan da ka sa ma mai kyau ne, za a dinga nuna ka, ba sai ka wani babban ado ba. Yana cewa laqituha laitani ma kuntu alqaha athawabuha rathatun warrijlu hafiyatun waddam'u tuzrifuhu min kaddi ainaha. Tufafin sa a diddige. So irin wannan kaga sai ka wuce shi kawai, baka san ma waliyi ba ne. To ba an ce mutum ya zama yana da hali kuma ya sa diddigaggun tufafi. A in haka Allah ya fore maka iya abin da kake da shi shikenan. To sai ce haka na ƙyale shi, haka na bashi, ba da komai. Qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai ce to na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sai na Umar yake gaya masa, ya ce alaikum Uwais ibn Amir ma amdadin min ahli al-Yaman. Uwais dan Amir zai zo muku da cikin wa'inda za a dada muku na mayaka daga mutanen Yaman, min muradin, daga kabilan Muradu, thumma min qarani, daga kabilan Qaran. Kana bihi barasun, ya kasance yana da ciwon kuturta irin mai dan bata fata. Fa bari minhu, ya warke daga ciki, ya warke, illa mawdi'a dirhamin, sai abin da bai wuce dirhami ɗaya ba. Lahu walidatun huwa biha barrun, yana da mahaifiya yana mai kyautata mata. Law aqsama ala allahi la barra, da zai rantse da Allah, Allah zai kuɓutar da shi, Allah ya bashi kaza, Allah zai bashi. Fa in istadata an yastaghfira laka, manzo sama ce in kana samu daman ya nema maka gafara fa alkai. Fa ata Uwaisan, wannan mutumin kenan da ya koma ko shi wannan shugaban da ya koma sai je samu Uwaisu a Kufa. Fa qala, sai ce istaghfir li, ya je aikin haji ne ya dawo, ya ce ka nema mini gafara Uwaisu. Qala, sai Uwaisu ya ce anta ahdathu ahadan bi safarin salihin fastaghfir li. Sai ce a'a. Sai ya ce masa a'a. Da ya ce ka nema min gafara, sai ce a'a, anta ahdathu ahadan bi safari salih, kai ne baka daɗe da dawowa ta ibada da dumi-duminta ba. Shine ma'ana wannan larabci. Anta ahdathu, kai ne mafi sabon ahadan sabawa bi safari da tafiya a salihi na gari, wato kai ne baka daɗe da dawowa daga tafiya ta ibada ba. Ma'ana kai da ka dawo daga aikin haji, ai kai za a nemi addu'an ka ba ni ba, ni da nake Kufa. Haka Uwaisu ya gaya masa. Yanzu in wani ne ya ce a'a mu waliyai kawo kaza, da na maka addu'a shikenan kawai. To bayan Allah ɓoye kansu suke yi. To mutumin nan sai bai ƙyale shi ba, sai ce fassa gafirli, ka nema mini gafara Uwaisu. Kala sai ce to da ya ga ya dage kenan ko, Da ya ga ya nace, kala sai ya ce laqita Umara, ni ka aikin hajjin nan kun haɗu da Umar ne? Kaga kenan ya ji labarin sa ne tun da ya nace. Ka haɗu da sai na Umar ne? Kala na'am, ya ce i mun haɗu da shi ai, ya bani labarin ka. Fastaghfara lahu, sai nema masa gafara. Sai nema masa gafara. Saboda haka kaga ya san yana da bai da labarin sa sai ya waske kawai ko? In ya so ya masa addu'an asirance. Shikenan sai nema masa gafara, ya ce Allah ka gafarta bawan Allah nan. Fa fadina lahu nas, sai mutane suka gano Uwaisu. Sai kowa ya zagaya nema mini gafara, yi mini addu'a, wannan ya zagaya, wannan ya zagaya. Da ya fahimci an gane shi, fantalaka ala wajhihi, sai ya tafi ala wajhihi a bisa fiskansa, ko waiwayawa gari bai ba, ma'ana ya tafi wani gari ba a san a inda yake ba har mutuwa ta ɗauke shi. Kaji bayan Allah na gari, inda kai da ka tara jama'a, wannan ya kawo, wannan ya kawo, ba haka ake ba. Duk wanda zai ziyarci wani shehi ba sai ya je ya sauke wani abu ba. Shehin ya fi ka kuɗi ba, mai kuɗi ne ba nawa, amma zai ka ɗan ba da wani abu, wannan ya tattara ya tattara a zo a sauke. Shi kuma da ya fahimci mutane za su zama fitina da sababinsa, saboda haka sai ce a'a, wannan ni ban ci ta zama ba. Shikenan sai ya kama hanyansa ya ci gaba da tafiya, ko waiwaye baya yi, ko waiwaye, har ya je inda zai je. Kuma da yanzu kuma to wasan inda yake babu. Shine ma'anan ala waje fan dalaka, sai tafi ala waje akan fiskansa, ina ta tafiya ba kowai, ba maganan ya dawo gari. Shikenan Uwaisu ya ɓace. Hakan ba ya fi masa ba. Aka wasu zo suna masa sujjada ko suna shashafa jikinsa suna neman albarka, ya zame musu fitina. To haka waliyai suke, ba zuwa za su tara jama'a mu ne kaza, mu ne kaza. Don da ka ji a wa'azinsa malami ya cewa mu ne kaza, mu ne, a ka ajiye shi a waje, mu ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa zaka ga in kana son manzon Allah ka don Allah, Allah ya sani, shine mai ba da lada akan soyayyar manzon Allah sama. Sai ka zo kana cewa mu ne masu soyayya, mu ne masoya manzon Allah. Kamar baka zo ka ce mu ne masu qiyamul layli, ni kwana sallah nake yi, kwana karatun alqur'ani nake, wuni karatun alqur'ani, kwana sallah, ni sadaka kullun cikin ta. Allah mai ka zama kenan in ka faɗi haka? Dan ka zo kana cewa mu ne masoya manzon Allah, mu ne musulmi, mu ne musulmi, shikenan kai alfahari da ko ni ne, mu ne muminai, mu ne bayin Allah na gari. Ba za ka faɗa ba, ba za ka faɗa ba, ka bari Allah ta'ala shi ya sani, zai maka sakayya akan wannan. Saboda haka da mutane suka gane shi sai kama hanya ya tafi. Domin me? Domin suturce halinsa, ya je inda ba a san shi ba, ba wanda ya san matsayinsa, domin kuma tunkuɗe wasu wasi na shaiɗan, kada shaiɗan ya sa masa shi kansa ya dinga jin cewa shi wani abu ne. Tunda don da kanka shaiɗan din zai fara, da kai zai fara, ka dinga jin kai wani abu ne, sai ya sa mutane ko su ɗauke ka su kai ka inda Allah bai kai ka ba. Wannan hadisin yana nuna mana cewa Uwaisu yana da matsayi, bawan Allah ne, kuma ya zo a wasu riwayoyin za mu karanta shi ne mafi alkhairin tabi'ai. Duk a tabi'ai babu wanda ya kai shi, tunda manzo sama ya ba da labarinsa. Sannan kuma me yi wa iyayensa biyayya ne, wannan yana falalan bin iyaye, in kyautatawa iyaye. Sannan yana nuna cewa ya halatta ko kafi mutum daraja ka nemi addu'a wurinsa, musamman ma in zai je wuraren da suke ake karɓan addu'a. To za ka sai na Umar da Uwaisu wa fi daraja? Sai na Umar ko shakka babu, amma ce nema mini gafara. Saboda yana da wata falala shi kuma wata maziya na cewa ana karɓan addu'arsa, ana karɓan addu'arsa. Sannan waje suna ɓoye kansu ne domin tsoron fitina. Kan wata yana bayyana, ana bayyana, to ka sa alama anya wali ne kuwa, ka sa alaman tambaya. Rawahu Muslim, Muslim rawaito wannan hadisin. Wa fi riwayatin li Muslimin aidan an Usair ibn Jabir radiyallahu anhu anna ahla al-Kufati, wa abanna cewa mutanen Kufa, a wata riwaya ta Muslim, tabbas mutanen Kufa wafadu ala Umar radiyallahu anhu, sun zo wajen Sayyidina Umar Allah ya daɗe shi. Kufa garin da Uwaisu ya kaure ya koma kenan da ya bar Yaman. Wa fihim rajulun mimman kana yaskharu bi Uwais, a cikin su akwai wani mutum da yake Uwaisu izgilanci ba, yana walakanta Uwaisu, shi bai san matsayin Uwaisu ba. To sai suka zo. Faqala Umar, Umar ya ce hal hahuna ahadun min alqaraniyin, daga cikin ku akwai wanda yake cikin kabilan Qaran? Faja'a zalika rajul, wannan mutumin sai zo. Faqala Umar, Umar ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad qala, manzo sama ya ce inna rajulan yatikum min al-yamani, wani mutum zai zo muku daga Yaman, yuqalu lahu Uwaisun, ana ce masa Uwaisu, la yad'u bil yamani ghayra ummin lahu, ba wanda zai bari a Yaman sai mahaifiyarsa, ita kadai zai bari. Qad kana bihi bayadun, Yana da fari-fari na alaman ciwon kuturta a jikinsa. Wala abun nan fada Allah ta'ala, sai roƙi Allah, fa azhabahu, Allah ya tafiyar da duk wannan ciwo. Illa mawdi'ad dinari aw dirham, sai wurin da bai wuce inda za a je dinari ko dirhami ba. Faman laqiyahu minkum, duk wanda ya haɗu ku daga cikin su, ya haɗu da shi daga cikin ku, falyastaghfir lakum, ya nema muku gafara. Ku roƙi ya nema muku gafara in kun haɗu da shi. To shi wannan mutumin a sai bai san matsayin Uwaisu ba, sai yanzu ana gaya masa. Wa fi riwayatin lahu an Umar, daga wata riwaya kuma daga Umar radiyallahu anhu, qala inni sami'tu Rasulullah sama yaqulu, na ji manzo sama yana cewa inna khairat tabi'ina rajulun yuqalu lahu Uwais. Mafi falala da darajar tabi'ai wani mutum da ake ce masa Uwaisu. Wala huwa walidatun, yana da mahaifiya, wa kana bihi bayadun, ya kasance yana da fari. Famuruhu, ku umurce shi, falyastaghfir lakum, ya nema muku gafara in kun haɗu da shi. Yana da mahaifiya, yana mata biyayya. Ko ni malamin mu a Madina Shankini ya shahara da yawa mahaifiyarsa wato biyayya. Bai yi aure da wuri ba ma saboda hidima wa mahaifiyarsa. Ina rayu har yanzu. Wa fi riwayatin lahu, wa fi riwayatin ko wa qawluhu ko qawluhu ghabara'un nas bi fatihi al-aini al-mujama, kai wa ainun din fataha kuma ta zama mai ɗigo, wa iskani al-ya, da yawa yawon din wato ainihin kasara, alba kai alba gaba gab kamata abin nan sukuni kai, wa iskani alba'i, da yawa bawan din sukuni, wa bil maddi, da madda, ghabara'u, wa hum fuqara'uhum, su ne fakiran mutane, wa sa'alikuhum, da dai fakiran su, miskinan su kenan, wa man la yu'rafu ainuhu min akhlaqihim, da wanda ba a sanin ainihin sa, zatin sa daga cikin cuɗaɗɗun mutane. In aka zuba jama'a ba za ka gane ma wannan wane ba ne. Wal amdadu jam'u madadin, wa hum al a'wan, su ne masu taimako, wan nasiruna, masu taimako, allazina kanu yamudduna al muslimina fil jihad, wanda suke ƙara musulmi a cikin jihadi. Wato za a ƙara su domin su zama ƙari ga musulmi in za a tafi yaƙi. Wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala ista'adhantu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil umrati fa adina li wa qala la tansana ya ukhayya min du'aika, fa qala kalimatan ma yasurruni anna li biha ad-dunya, wa fi riwayatin qala ashrikna ya ukhayya fi du'aik. Lokaci yayi ne? To bari mu tsaya nan insha Allah, sai wani sati in mun zo sai mu karisa babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.